ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1420 da 44, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Mun kwana akan nambar aya ta 17. Yau za mu tashi akan nambar aya ta 18. Alarama, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه.
Na'am.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kamar yadda jiya muka fara bayani dangane da wannan matsala da ta taso kuma ta tada ƙura, kuma muka ce haƙƙi ne a kanmu a matsayinmu na musulmi ahlus sunna masu ɗan ƙoƙarin da'awa daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, wajibi ne a kanmu mu zo mu bawa wannan matsala kariya gwargwadon abin da Allah ya sanashe mu, domin babbar da'awar da annabawa suka zo su yi shine kiran mutane zuwa ga tauhidi da kuma rugurguza shirka da kafirci.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru, duk duniya ba umarci kowa ba, ba umarce ni ba, ba umarce ka ba, ba umarci wani, duka da annabawa da manzanni duka, illa liya'budullaha, face su bauta wa Allah shi kadai, mukhlisina lahu dina, suna masu tsantsanta addini gare shi, su yi shi tsakaninsu da Allah kuma su bauta masa shi kadai, kasa haɗa shi da kowa. Hunafa, suna masu tata addinin da tantance shi daga duk wani nau'i na shirka da bid'a da saban Allah. Hunafa wa yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, kuma su bada zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine tsayayye kuma dirarren addinin musulunci wanda ba hayaniya a cikin sa bare ban kaura, babu wani abu ko mas'ala ta tauhidi ko mas'ala ta shiga mutuncin Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama ta taso, to mukan tsaya mu tsai da duk abin da yake gabanmu, mu ga cewa muke bawa kariya shine Allah. Abin da muke bawa kariya shine manzon Allah. Abin da muke bawa kariya shine Alqur'ani da hadisansa ingantattu. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine abin da muke. Dan haka Malam Idris Abdul Aziz Bauchi tafiya ce ta haɗa mu da shi, ba wai shi muke bawa kariya ba. Ina so kowa ya san da wannan. Za ni ce ta tadda mu je mu, abin da yake kai ne muna kai. Don haka sai ya zo ya faɗi maganar da dama mu ma muna kanta, sai aka yi tsiwa akan cewa ba haka take ba, sai muka ce ƙarya ne. Ina fata an fahimci maganar. Ƙarya ne, maganar da ya faɗa haka take, babu wanda ya isa ta da wannan magana tun daga duniya har lahira. An gane maganar da kyau ko? Ba wanda ya isa ya ce wannan magana ba haka take ba. To don haka jiya mun yi ruwan ayoyi dangane da wannan matsala, mun kuma kawo maganganun malamai. To a yau abin da ya rage mana abubuwa guda biyu ne. Na farko, wannan littafi da ke gabana, kamar yadda na faɗa, sunansa Alƙaulus Sadid, Sharhu Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma wanda ya ta abin yayi ta'aliqin littafin, yayi ta haƙiƙin sa, shine Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, shine wanda ya ƙara sharhi akan wannan littafi din. To a cikin wannan littafi, kamar yadda ya zo a shafi na 57, shafi na 57 zuwa shafi na 56 zuwa shafi na 55 har zuwa shafi na 58, ya kawo babi wanda muka karanta jiya, wanda ya ce mina shirki an yastaghitha bi ghairillah ko an yastaghatha bi ghairillah aw yad'u ghairahu. Yana daga cikin shirka a nemi gudunmawa ko agajin wani Allah, ko kuma a kira wani Allah ana neman gudunmawar shi. Muka kawo hadisai, muka kawo kuma maganganun malamai. Abin da ya rage dangane da abin da ya saura shine hadisi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda al-Imam Tabarani ya rawaito. Allah ya haɗa mu da Imam Tabarani a Jannatul Firdausi. Annahu kana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wa sallama munafiqun yu'dhil mu'minina. An samu wani munafiki, wani mugu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cutar da al'ummar musulmi. Kun san Yahudawa da kafirai sun yi ta cutar da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, har a wasu lokuta masu da kansu sahabbai sun yi ta neman Annabi ya ba su dama su je su yaƙi waɗannan mutane. Annabi yana hana su, har daga ƙarshe dai da abin yayi yawa, Allah maɗaukakin sarki ya ba da izini ya ce,
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce udhina lillazina yuqataluna, an yi izini wa waɗanda ake ta karkashe su, ake ta cutar da su, bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Allah ya ce wa inna Allaha, domin shi Allah, ala nasrihim, akan ya taimake su, laqadirun, wallahi mai iko ne. Don haka har aka zo aka ba su dama, aka ce su kare kansu da addininsu daga cutarwar munafukai da zindiƙai da mushrikai da kuma kafirai. To shine wannan munafiki ya gallabi al'ummar musulmi, sai su al'ummar musulmi suka zo, faqala ba'dhum, suka zo suka ce manzon Allah, qumu bina nastaghithu bi rasulillahi min hadha, ku tahi mu je mu nemi gudunmawa Annabi ya kare mu daga sharrin wannan munafiki. Ina fata ana fahimta. Min hadhal munafiq. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya ba su amsa yake cewa innahu la yustaghathu bi, ku sani ni Annabi ba a neman gudunmawa da agaji daga hannuna ko daga gurina, wa inna ma yustaghathu billahi, ana neman agaji ne da gudunmawa da taimako daga gurin wane ne? Daga gurin Allah. Wannan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganar daga bakinsa. An gane wannan maganar da kyau ko? To saboda haka wannan shine aqidar mu, cewa ba a neman gudunmawa da taimako daga gurin kowa, ko annabi ne, ko manzo ne, ko mala'ika ne, sai waye? Sai Allah. To sai malam ya ce Da ya zo sharhin waɗannan maganganu da waɗancan ayoyi da muka jawo jiya, ya ce wa kadhalika amara Allahu bisti'azati bihi wahdahu. Dan haka Allah ya umarci a nemi agaji da tsari daga gurinsa shi kadai, mina shururi kulliha, daga duk wani sharri da ka sani duniya da lahira. In zaka nemi tsarin wuta, ka nema a gurin Allah. In zaka nemi tsarin bala'i, ka nemi tsari daga gurin Allah. In zaka nemi tsarin kaza, duk wani abin da yake gallabar ka ko ya ishe ka, to da wa ake neman tsari? Da Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an fahimta. To wannan shine. Dan haka ya ce wal istighathati bihi, kuma Allah ya umarnin da a nemi gudunmawa da hi fi kulli shiddatin wa mashaqqatin, a cikin dukkanin shidda da mashaqqa. A cikin wannan waƙar da wancan dan fim din yayi, ya faɗa yana cewa daga cikin abin da suke nema daga gurin manzon Allah shine yayewar mashaqqa. Annabi ya ɗauke musu duk wata wahala da duk wani tashin hankali da matsala. Jama'a, wannan shirka ne ko ba shirka ba ne? Shirka ne. Zai yiwu ba jama'a, wallahi muna ji muna gani a dinga yi wa Allah shirka. Rigima da tafi kowace rigima a duniyar nan ita ce yi wa Allah shirka, kuma a dinga jan baki ana yin shiru, a bar wasu ƙarti kawai suna ɓata aƙidun mutane da tauhidin mutane. An gane maganar da kyau ko? Don haka a gurin Allah ake neman tsari daga duk wata mashaqqa. Fa hadhihi ikhlasu halillahi imanan wa tauhidan. Dan haka wannan duka ana yin ta tsakani da Allah, imanan bisa imani, wa tauhidan da kuma tauhidi. Wa sarfu hali ghairi llahi shirkun wa tandidun. Sarrafa irin waɗannan ibadoji na neman agaji da gudunmawa ga wani Allah, malam ya ce shirkun, wannan shirka ne, wa tandidun, kuma yi wa Allah kishiya ne. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ko?
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce ka ce musu ƙul, ka duba ka gani, galibi duk abin da ya shafi tauhidi da aƙida sai a ce annabi ya faɗa, saboda in ya faɗa zai fi ratsa ka, kuma zai fi ɗaukar hankalinka, za ka fi gamsuwa da fahimta. Ƙul, ka ce musu, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da sokewata, wa mahayaya, da mutuwata, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkan su ina yin su ne ga Allah shi kadai, ubangijin halittu. La sharika lahu, bana hada shi da kowa cikin waɗannan abubuwa. Wa bidhalika umirtu, haka aka umarce ni na faɗa ko, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda suka mika wuya ga Allah. An gane magana da kyau ko? Malam ya ce wal farqu baina du'a'i wal istighatha, bambanci tsakanin kai addu'a ka kira sunan wani, wal istighatha, ko kuma ka nemi gudunmawar wani, me bambancin su? Anna du'a amun fi kulli al ahwali, ita addu'a ana yin ta a kowanne irin yanayi, halin ana cikin buƙata da ba a cikin buƙata, halin ana zaune lafiya da ba a zaune lafiya, halin wani ya zo ya roƙa da ba a roƙa ba. Ina fata an fahimta. Wal istighathatu, ita kwa neman gudunmawa da agaji, hiya du'a lillahi fi halati shada'idi, shine roƙon Allah a lokacin da aka shiga tsanani, aka shiga bala'i, aka shiga tashin hankali, matsaloli suka zo suka yi kane kane wa al'ummar musulmi, to sai a zo a dira ana ta neman Allah ya yaye wannan matsalar. Ina fata an fahimta. Wannan shine al-istighathatu, wato neman gudunmawa. Ka shiga wani irin yanayi, ka shiga irin wani hali, sai ka nemi gudunmawar Allah subhanahu wata'ala. Fa kullu zalika yata'ayyanu ikhlasuhu lillahi wahdahu. Duk gaba ɗaya wannan ana so a tabbatar da ikhlasinsa ga Allah shi kaɗai. Wa huwal mujibu li du'a'i da'ina, domin shi Allah shine mai amsa addu'ar masu addu'a. Ina fata an fahimta. Al-mufrijul kurbatil makarubina, kuma shine mai yaye bakin ciki da damuwar masu bakin ciki da damuwa. Wa man da'a ghayrahu min nabiyyin, kaji wannan da kyau, wanda di ya kira wani dan ya yaye mar wata matsala Ko wata damuwa, min nabiyin, wannan mutumin annabi ne. Jama'an, an ce annabi, Annabi Muhammadu ya shiga ciki ko bai shiga ba? Annabi Musa ya shiga ko bai shiga ba? Isa ba ya shiga ko bai shiga ba? Annabi Nuhu ya shiga ko bai shiga ba? Adamu uban annabawa kaf gaba ɗaya ya shiga shi ma ko bai shiga ba? Kowa daga cikin annabawan nan ya shiga. Duk wanda, in ji malam yana sharhin waɗannan ayoyi da waɗancan maganganu da muka faɗa jiya, ya ce duk mutumin da ya kuskura ya kira sunan wani min nabiyin, ko da annabi ne, au malakin, ko da mala'ika ne, in ka ga dama ka saka wa lamun ɗin kasara, ka ce au malikin, ko da wani mai mulki ne. Kawai wasali za ka canja, kawai ta canja ma'ana. Min malakin mala'ika, min malikin ko wani sarki, ina fata an fahimta. Ko ma wane ne, aw waliyin, ko kuma wali. Waliyin nan wali dan marina ne, wali mai walitakar gudu ne, wali mai cin gurasa da rana a cikin watan Ramadana ƙarfe 2:30, in an taɓa shi ya ce ai an sha ruwa a Saudiya, a can ya sha ruwa. Kowanne irin kalar wali ne. Kai, na rantse da Allah, har waliyan gaskiya wanda Allah ya yi da su waliyai ne, ya tabbatar da walintakarsu, idan an tahi neman agaji ba a kiran sunansu a ce su kawo agaji jama'a. Balantana waliyan ƙarya. An gane maganar da kyau ko? Aw ghairihim, ko wasu daga cikinsu, aw istaghatha bi ghairi llahi, ko kuma mutum ya nemi agaji da wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi, cikin abin da ɗan adam bai iya yiwa ya baka gudunmawa a kansa, illa Allah, sai Allah subhanahu wata'ala, wa huwa mushrikun kafirun. Duk mutumin da ya haka ya zama mushriki, ya zama kafiri. Wannan kalma fa, na rantse da Allah, in dai akan abin da ya tabbata in kai ta ka kafirta ne, ba ma jin tsoron gara ta, billahi allazi, akan uban kowa. An gane maganar da kyau ko? Kowa ya kai, billahi allazi, za mu gara ta akan ka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ka ji fa, Annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce walaqadi, haqiqa, tabbas, dahir, uhiya ilaika, mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladhina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga waɗanda suka zo kafin ka, domin kai ne na ƙarshe. An yi annabawa dubun dubata kafin kai, an yi manzanni ɗaruruwa kafin kai, to gaba ɗayansu da kai ɗin da su ɗin duk mun gaya musu, la'in ashrakta, wallahi in kai shirka. Lamun ɗin nan fa lamul qasam ne, sanda Allah ya yi rantsuwa jama'a. Allah ya ce na rantse da Allah, Allah ya ce na rantse da ni. Ina fata an fahimci magana. Allah ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in kai shirka la yahbatanna amaluka, wallahi sai aikinka ya rushe, wala takunanna minal khasirin, kuma sai ka zama cikin waɗanda suka samu tabewa. Jama'a, idan Allah bai ji kunyar gara wannan kalma akan Annabi Muhammadu ba, don Allah wa za a ji kunyar gara masa akan sa cewa idan yayi shirka ya zama kafiri? Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ku? Saboda haka wannan abun ba daidai ba ne, kiran sunan wani ba daidai ba ne da nufin neman agaji. To amma ni abin ya bani tsoro, domin sun ji tsoro wai a ba su kunun maɗaci su sha su yi wanke-wanke, in ji yara. Saboda jiya ana cikin taro sai ga takarda wai an janye wannan muƙabala. Muka ce wallahi ko an janye mu ba mu janye ba, sai an yi muƙabalan nan. Na fata an fahimci magana. Ai wallahi ƙarya babu inda za ta je ta wallahi.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل زهوقا.
Wa qul, Allah ya ce ka ce ja al haqqu, gaskiya ta zo, tauhidi da aqida ya zo. Kai jama'a ku ce ja al haqq wa zahaqa al batil. Ja al haqq wa zahaqa al batil. Ja al haqq wa zahaqa al batil. Innal batila kana zahuqa. Innal batila kana zahuqa. Allah ya karya ƙarya billahi allazi. Alaramma Allah ya ƙara cewa bal naqdhifu bil haqqi alal batili.
نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal a'a naqdhifu bil haqqi alal batili, mukan ɗauki gaskiya sai mu doki ƙarya da ita wallahi. Ina fata an fahimci magana. Mukan ɗauki gaskiya mu naushi ƙarya da ita. Mukan ɗauki gaskiya mu mangara ƙarya da ita. To abin da ya faru kenan jama'a. Gaskiyar Malam Idris Abdul Aziz ta cewa ba a roƙon Annabi Muhammadu ta zo ta doke ƙaryar 'yan bid'a mushrikai da suka ce ana roƙon manzon Allah.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم.
Me za a yi? Sa'an nan fa نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
ثم
Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya ta zo daga gurin Ubangijinka. Fala takun minal mumtarina, kar ka zamanto cikin masu shakka da kokonto. Don haka manzon Allah gaskiya ta zo masa kuma ya karantar da ita. Bal jaa bil haqqi wa sadaqa al mursali. Ya zo da gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Don haka fala takun minal mumtarin, sai Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi. Wanda diye jayayya da kai akan abin da muka bazo maka da hidin nan na ilimi, fa qul ta'alu, ka ce to duk su zo. Nad'u abna'ana wa abna'akum. Ku kirawo ƴaƴanku, mu ma mu kirawo ƴaƴanmu. Wa nisa'ana wa nisa'akum. Ku kira matanku, mu ma za mu kirawo matanmu. Wa anfusana wa anfusakum. Ku ku zo da kanku, mu ma za mu zo da kanmu. Thumma nabtahil, sa'annan mu takarkara, fa naj'al la'anatallahi alal kadhibina, mu ce Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya akan abin da muke. Ai magana ta ƙare ai ma. Ai wannan maganan ba a mata wani dungu. Sannan mu ce la'anar Allah, a'a, tsinuwar Allah ta tabbata. Ai la'ana larabci ne, tsinuwa ce Hausa, haka ne ko ba haka ba? To haka Allah ya ce. Duk wanda ya ce abin da kake kai ba gaskiya ba ne, ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ta duk su zo, kai ma ka fito da kai da ƴan uwanka da duka sahabban Annabi Muhammadu. Mi takarkara, mi tsinuwa, mu ce duk wanda ke kan ƙarya Allah ka tsine mashi albarka, a ga yadda za a ƙare. Saboda haka sun ce sun dakatar da muƙabala, amma bata tsaya ba, za a yi ta. Kawai dai sun ji tsoro ne a ba su kunun maɗaci su sha su yi wanke-wanke. An gane magana da kyau ko? Ai yara sun burge ni billahi lazi. Wannan waƙa ta yara sai yanzu ne nake jin daɗin ta wallahi. Allah. To shine yake cewa wa kama annahu kharaja min ad-dini, kamar yadda in mutum yayi wannan abubuwa ya fita daga addini, faqad tajarrada aidan min al-aqli.
To haka kuma ya tsare tu daga cewa shi mai hankali ne. Duk mutumin da ya riya cewa wai wane shi ake kira ya bada agaji ko gudunmawa ko taimako, to malam yace yadda ya fita daga cikin menene addinin musulunci, to haka ya fita daga cikin masu hankali ma kuwa. Fa inna ahadan min al-khalqi, domin ɗaya daga cikin halittu, laysa indahu min an-naf'i wad-daf'i mithqalu dharratin. Wallahi ɗaya daga cikin halittu babu a gurinsa na amfanarwa ko na tunkuɗa cuta ko daidai da ƙwayar zarra. Haka ne ko ba haka ba? Ba wanda zai tare ma cuta, ba wanda zai baka amfani. Kawai ka koma gurin Allah, fa firru ilallahi, ku gudu kawai katakau a ganka kana falla gudu, a ce wane sai ina, ka ce gurin Allah, ba mu da kowa sai shi, wahdahu la sharika lahu. Ina fata an fahimci magana. La an nafsihi, ballantana ya wadatar wa kansa, an gane ko, wala an ghairihi, haka kuma ya koye wa wani. Balil kullu fuqara'u ila Allah fi kulli shu'unihim. Malam yace duk wani dan adam da ka gani a duniya fakiri ne zuwa ga Allah a cikin duk sha'aninsa gaba ɗaya. Sai Allah ya masa sannan ya samu, sai Allah ya bashi sannan ya samu. Ina fata an fahimci magana. Wannan magana ka je ka karanta ta a cikin wannan littafi da na faɗa, Alqaulus Sadid, Sharhu Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda Nasiru Sa'adi, malamin Sheikh Uthaymeen, ya masa ta'aliki, yayi ƙarin bayani a cikin sa. To sai littafi na biyu da nake so zamu magana a cikin sa. Wannan littafin da kana ganin sa ƙarami ne sai aiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Dan ƙarami ne amma sai aiki. Kana ganin sa ne ka tusa guda 10 aljihunka na gaba. Amma wallahi aikin da yake wajen saita aqidar mutane, aikin ba dan kankani bane. Asali tambaya ce aka wajahar da ita zuwa ga wato Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiyyah wal Ifta bi Mamlakati al Arabiyyah as-Saudiyya. Wato tambaya ne aka wajahar da ita zuwa ga wato mamlaka ta abin nan ta manya-manyan malamai, udu hay'ati kibaril ulama, manya-manyan malaman Saudiya, wanda yanzu fatawar duniya wajen shekara 50 yanzu ko sama da haka can ake turawa, su ne za su ba da amsa a yaɗa wa duniya cewa ga amsar wannan matsalar idan ta taso. Wannan lajina ce, babbar lajina wanda take da duk wani abin da ake buƙata na ilimi. Manya-manyan jigajigan malamai ne wanda suke wakiltar wannan lajina ɗin, wanda su suke ba da fatawa. Na fata an fahimci maganar. To su ne aka wajahar da su, aka wajahar da wannan tambayar. Asali tambaya ce da aka wajahar da ita akan hukuncin wato neman gudunmawa da agajin aljanu wajen cutar da wani ko kuma menene amfanar da wani. To shine suka ba da amsa akan wannan magana ɗin. To a can ƙarshe, don doguwar amsa ne aka bayar kusan shafi 2, in muka ce sai mun karanto ta duka za ta ainihin wato ci mana lokaci. Amma idan kana son bayani dalla-dalla, ka nemi wannan littafi tun daga shafinsa na 19 har zuwa shafi na 20, har na 21, har shafi na 22, har zuwa shafi na 23. Amsa ne kaɗai akan wannan tambaya. Amma ga inda nake so in ɗauko mana a cikin wannan tambaya ɗin. Sai malam ya ce, wa man kana hadha sha'anuhu fala salata lahu wala siyama. Duk mutumin da sha'aninsa shine neman gudunmawa da agaji da tallafi a gurin wasu halittu, ina fata ana fahimtar magana, in dai ba Allah yake nema ba ya taimake shi akan abubuwan da suka wuce masa duhu, haihuwa yake nema, promotion yake nema, admission yake nema, lafiya yake nema, kuɗi yake nema, jari yake nema, mata yake nema, ɗa yake nema, ko me yake nema, ya kauce daga roƙon Allah da taimakon Allah, ya je yana roƙon taimakon wani, ya ce wa man kana haza sha'anuhu, wanda wannan shine sha'aninsa, fala salata lahu wala siyama. Ko yayi azumi Allah baya buƙata, ko yayi sallah Allah baya buƙata. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya faɗa Alaramma, duk da cewa ɗazu ka faɗi wannan ayar, amma ƙara mana ita dan tana da daɗin ji, la in asharakta.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah madaukakin sarki ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Na yi wahayi gare ka kuma na yi wahayi da waɗanda suka zo kafin kai, cewa idan ka sake kai shirka, wallahi tallahi aikinka zai rushe kuma za ka zamanto cikin waɗanda suka taɓe suka yi asara. Don haka duk mutumin da ya yi wani abu makamancin wannan, malam ya kafa hujja da wannan aya cewa aikinsa ya taɓe. Sai ya ce wa man arafa anhu zalika fala yusalla alaihi idza mata, ko wa man urifa anhu zalika fala yusalla alaihi idza mata. Duk mutumin da aka gane wannan ɗabi'arsa ne neman taimakon Annabi Muhammadu, ya Rasulallahi muna neman gudunmawarka, ya Rasulallahi muna neman agajinka, haihuwa muke nema ya manzan Allah, ya manzan Allah muna neman dukiya, muna neman kuɗi ya Rasulallah, ya Rasulallahi muna neman a taimake mu ba lafiya, ya Rasulallahi ka ba mu lafiya. Duk wanda ya zama wannan shine sha'aninsa aka tabbatar da shi sallah alaihi, idan ya mutu ba za a yi sallah a kayin shi ba, dan kafiri ne. Kun gane maganar da kyau ko? Ai dole a yi ta ƙarara ka ji da kyau, kunnen ka ya buga ma sosai. Fala na kafu uku ba ha ba ma tsoron ƙarshe me zai biyo baya. In ya so in an tattara na Bauchi a zo Gombe ma a tattara. An gane maganar da kyau ko? An gane maganar da kyau ko? Wala tushayya'u janazatuhu, kuma ba a raka gawarsa makabarta, wala yudfanu fi maqabiril muslimina. Malam ya ce irin wannan mutumin ba za ma a binne shi a makabartar musulmi ba, sai dai a kai shi ta su Jacob da su Jessica. Ina fata an fahimci magana. Duk wanda wannan ne ɗabi'a sai ya ce ko makabartar musulmi ba za a binne shi ba. Saboda haka jama'a mu kyautata da'awar mu zuwa ga Allah, lahu da'awatul haqq, gare shi ne kira na gaskiya yake. Sai malam ya ce wa laqad ahsana alqa'il rahimahullahu wa radiya anhu. Wani mawaki Allah ya masa rahama ya gafarta masa ya faɗi wasu baituka, Allah ya masa rahama, ya ce ya mallahu aqalun wa nurun qad gada yamshi bihi fi an-nasi kullu awani, lakinnana qulna maqalata sarikhin fi kulli waqtin bainakum bi adhani, ar-rabb rabbun war rasulu fa abduhu haqqan wa laysa lana ilahun thani, فلذلك لم نعبده مثل عبادة الرحمن فعل المشرك النصراني، كلا ولم تغل الغلو كما نهى عنه الرسول مكافة الكفران، لله حق لا يكون لغيره ولعبده حق هما حقان، لا تجعلوا الحقين حقا واحدا من غير تمييز ولا فرقان، فالحج للرحمن دون رسوله، وكذا الصلاة وذبح ذي القربان، وكذا السجود ونذرنا ويميننا، وكذا متاب العبد من إسيان. Wannan kaɗan kenan daga ciki, zan zo in ci gaba, ba wai sun ƙare ba ne baitukan. Malam yake cewa ya mallahu aqalun wa nurun qad gada fin nas, ya kai wanda yake da hankali da haske na imani da tauhidi, wanda ya wayi gari yamshi bihi fin nasi kullu awani, kana tafiya da wannan haske kowanne lokaci a cikin mutane. Yace lakinna na qulna maqalata sarikhin, to muna faɗa maka magana da babban murya, shine maqalata sarikhin, as-surakh, muna kwarma maka magana da ƙarfi, fi kulli waqtin bainakum bi adhani, a tsakaninku duka a kowane lokaci muna kwala muku kira da wannan kira. Abinda muke cewa ar-rabbu rabbun, shi fa Allah shine Allah, war rasulu fa abduhu, Annabi Muhammadu kuma bawan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane magana da kyau ko? Hakkan wannan maganan da muke faɗa muku gaskiya ne. Walaysa lana ilahun thani, ba mu da Allah na biyu. Haka ne ko ba haka ba? Kiristoci ne suke da Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu mai tsarki. Haka ne ko ba haka ba? Amma mu musulmi Allah mu ƙwaya ɗaya ne. To kwatin da ƙwaya ɗaya ne, duk abin da ba shi ake wajjaharwa ba, ma'ana duk abin da shi kaɗai ake wajjaharwa, to ba a wajjaharwa da waninsa daban.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. سبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah ya ce da a ce a duniyan nan Ko a sama ko a ƙasa ko a dukansu akwai wani Allah bayan Allah daban, la fasadata, na rantse da Allah da duniya ta rikice. Dan a wani guri ma cewa idan la zahaba kullu ilahin bima khala wala ala ba'dhum ala ba'd. Da za a wayi gari kowanne Allah daga cikin su zai ce to shi fa zai yi kaza, Allah wannan Allah ya ce zai yi ruwa, wannan Allah ya ce ba za a yi ba. Za mu samu matsala ko ba za mu samu ba? Wannan Allah ya ce za ka auri bintoto, sai wancan Allah kuma ya ce kai ba za a yi auren ba. Akwai matsala ko babu? Wannan ya ce za ka yi arziki miliyan 500 za ta zo, wannan ya ce ku ba shi 50,000. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce ba wani Allah sai akwai wani Allah daban banda Allah mahalicinmu, da ƙasa ta rikice wallahi. Don haka ya ce fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi dangane da abin da suke siffanta masa. An gane magana da kyau ko? To shine yake cewa ar-rabbu rabbun war rasulu abduhu. Allah fa Allah ne, shi ku annabi bawansa ne, haqqan wa laysa lana ilahun Thani. Wannan gaskiya ne, ba mu da Allah na biyu. Yace falidhalika lam na'buduhu mithlu ibadatil rahmani. Dan haka ma bautawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake bautawa Allah ar-Rahman. Fi'ilul mushrikun nasrani, wannan aiki ne na mushrikan nasara, haka ne ko ba haka ba? Su ne suke bautawa annabawa, amma mu ba ma ta bautawa annabawa. Yace kalla walam tagalul guluwu kama naha anhu rasulu makhafatal kufrani. Yace kalla, muna daka muku tsawa fa, walam taglul guluwa, kar ku dinga wuce gona da iri, kama naha anhu rasul, kamar yadda annabi ya hana wuce gona da iri cikin addini, makhafatal kufrani. Annabi yana faɗin haka ne saboda yana tsorace muku kafirci. An gane magana da kyau ko? Yana tsorace muku kar ku kafirce wa Allah. Sai malam ya ce lillahi haqqul la yakunu li ghairihi. Allah yana da haƙƙi na abota masa shi kadai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Haka ne ko ba haka ba? Wali rasulihi wali abdihi haqqun huma haqqani. A wani nukta ko a wata nuskha aka ce wali rasulihi haqqun huma haqqani, amma a wannan nuskar ya zo wali abdihi haqqun huma haqqani. Bawan sama annabi Muhammadu yana da haƙƙinsa na a mutunta shi, a girmama shi, a darajanta shi, a kimanta shi, a martaba shi. Ina fata ana fahimta. Wannan haƙƙi ne shi ma nasa, huma haqqani, haƙƙoƙi ne guda biyu, na Allah daban, na annabi daban. Ina fata ana fahimta. Don haka la taj'alul haqqaini haqqan wahidan. Kar ku sanya haƙƙoƙi guda biyu su dawo ƙwaya ɗaya. Ku ɗauki haƙƙin annabi Muhammadu ku ce na Allah ne, ko ku ɗauki haƙƙin Allah ku ce na waye? Na annabi Muhammadu ne. Yace kar ku yi haka. La taj'alul haqqaini haqqan wahidan. Yace min ghairi tamyizin wala furqani, ba tare da kun bambance kun rarrabe tsakaninsu ba. Yace fal hajju lirrahmani duna rasulihi. Dan haka aikin hajji na Allah ne, ba a yi wa annabi Muhammadu aikin hajji jama'a. Ma'ana aje ana kiran sunan manzon Allah a dawafi, aje ana kiran sunan manzon Allah a sa'ayi, aje ana kiran sunan manzon Allah a Safa da Marwa, aje ana kiran sunan manzon Allah a Mina da Muzdalifa da gurin jifan shedan. Ina fata an fahimci maganar. Yanzu misali mutum ne ya zo ya ce a'udhu bi Muhammad rasulillahi minash shaitanir rajim, bismi Muhammad rasulillahi rahmanir rahim. Yaya wannan menene? Shirka ne. Malai ya ce kul ya ayyuhal kafiruna kenan za ta biyo kan mutum. An hana magana da kyau ko? Ka gani? To in dai ka yadda ba zai yi wa a zo a ce a'udhu bi rasulillahi minash shaitanir rajim ba, to ba a roƙon annabi Muhammadu komai jama'a, sai dai a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In dai ka yadda ba za a ce bismi rasulillahi rahmanir rahim ba, da sunan annabi Muhammadu manzon Allah mai rahama mai jin kai, ya zauna? To in dai ka yadda ba za a faɗa haka ba, to ba a roƙon annabi wani abu abu, ka san da wannan. Ina ganin ko daskin dari'i ne kai, na rantse da Allah ya kamata ka fahimci me ake nufi da wannan magana. Kuma har yanzu kana nan a cikin kafirci, he kai ta yi. An gane ko? Dan haka wa kaza salatu wa dhabih dhil qurbani, haka nan sallah da kuma yanka na neman kusanci ga Allah ba a yi da sunan waye? Da sunan annabi. Yace wa kaza sujudu wa nazrina wa yaminuna. Yace haka nan sujuda da bakancanmu da rantsuwarmu, ka zo ka ce na rantse da annabi Muhammadu. Ana yi? Ba a yi. Sai dai a yi rantsuwa da Allah. Wanda duk kaga yayi wannan, annabi ya ce duk mutum man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Annabi ya ce duk wanda ya rantsuwa da sunan wani ba Allah ba yayi shirka. Don haka duk wanda ya ce na rantse da manzon Allah, na rantse da kabarin tsohona, aikin banza. Wai talaka ya girmi sarki, ko ba aikin banza ba ne? Talaka dan ya girmi sarki me yayi? Ina fata an fahimci magana. Ka rantse da kabarin tsoho, ka rantse da abin nan kaza, ka rantse da kaza, duk ba a yi. Ana rantsewa ne ko dai da Allah ko kuma da sunayensa ko da sufofinsa. Ya halatta ka ce na rantse da Allah, ya halatta ka ce na rantse da Ar-Rahman, ya halatta ka ce na rantse da Ar-Rahim, ya halatta ka ce na rantse da Al-Malik, ya halatta ka ce na rantse da Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin da dai shauran sunayen Allah duka. To kuma za ka halatta ka ce na rantse da jin Allah, domin jin Allah siffa ce ta waye? Ta Allah. Na rantse da ganin Allah, domin ganin Allah siffa ce ta waye? Ta Allah. Na rantse da rahamar Allah, domin rahamar Allah siffa ce ta waye? Ta Allah. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka wannan shine ka rantse da Allah ko ka rantse da sunan ko siffarsa. Amma ka rantse da Muhammadu Rasulullah ko ka rantse da Annabi Isa ko ka rantse da Annabi Musa, wannan shirka ne. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko mai tagaja maka kabiya. Ai tun da dai aljanna ba a hannunka take ba, wuta ba a hannunka take ba, ai magana ta ƙare. Muna yi wa mai wuta da aljanna aiki ne. Duk wannan zufar da kake ga muke haɗawa da jijiyar wuya da kake ga muke yi, wallahi fatan mu je lahira mu samu rahama ne. Shikenan kawai sai ka zo ka mu sha wahala, kai ka zo kawai rana ɗaya ka rusa mana aƙida da tauhidi. Muna azumi, ba za mu ci ba, ba za mu sha ba sai ƙarshen yini. Rana ɗaya wani ya zo ya dasa mana bom, duk ya rusa mana ladan mu. Jama'a, zai yiwu? Za ku bari a yi mana haka? Za mu bari a yi mana haka? Ba za mu bari ba. Muna nan akan tauhidi da aƙida wallahi. Kuma akan wannan na rantse da Allah ba wanda ba za mu rigima da shi ba. Mu ce Allah ne kaɗai ya kaɗaita da a roƙe shi, ka ce a'a, wallahi za mu yi rigima da kai ko waye kai. In kuma daga dama in ce ko uban waye kai. An gane maganar da kyau ko? Dan haka wakaza salatu wa dhabihi dhul qurbani, sai ce wakaza sujudu wa nadhrina wa yaminuna. Haka nan sujuda da bakancan mu da rantsuwar mu. Yace wakaza matabul abdi min isyani, haka tuban bawa daga sabo. Yanzu zaka yi sabo ka ce na tuba ya rasulullahi. Manzo Allah ne yake karɓar tuban mutane? Ba a cewa na tuba ya manzan Allah, sai dai a ce na tuba ya Allah, dan Allah shine mai gafara mai rahama. Haka ne ko ba haka ba? Shine mai yafe zunubi, shine mai saka mutane a aljanna. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Wa kadha tawakkul wal inabatu wattuqa wa kadha raja'u wa khashyatur rahmani. Malam ya ce wa kadha tawakkul, haka nan dogaro, ba a dogaro gawa ga manzan Allah, he ga Allah. Wal inabatu, ba a mai da al'amari gawa ga annabi sai ga Allah. Wattuqa, ba a tsoron kowa sai wa? Sai Allah. Ina fata an fahimta. Yace wa kadhar raja'u, haka nan fatan rahama, ba a fatan rahama a gurin annabawa da manzanni. Wa khashyatur rahmani, haka kuma khashya, taka tsantsan irin na neman rahamar Allah gabaki ɗaya ba a yin sa sai a gurin waye? Sai a gurin Allah. Wani abun burgewa, Allah da kansa ya ce wa annabawa innahum kanu
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Na'am.
وكانوا لنا خاشعين.
Innahum, lalle su annabawa, kanu sun kasance, yad'una na suna kiran sunan mu, ragaban Yusari'una fil khairati kai da farko ko suna gaggawar aikata alheri, wa yad'una na raghaban, kuma suna kiran sunan mu, suna roƙon mu. Kaji fa annabawan kansu kiran sunan Allah suke cewa yayi musu rahama da gafara. To kuma sai a zo ana kiran sunan su, su kuma ana neman rahama da gafara jama'a. Faqidi shay'a ai la yu'tihi. Balarabe ya ce ai wanda bai abu baya ba da shi. Mutum ne ya zo gurinka ya ce ban 1000, kuma naira 50 ma babu aljihunka, zai yiwu ka bashi? Ba zai yiwu ba. Amma wanda yake da abu shi yake bayarwa, don haka Allah shi yake da rahama da gafara, don haka shi ya kamata a roƙa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una na raghaban wa rahaba, sai ya ce wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu khushu'i ne gare mu su annabawa. An gane magana da kyau ko? Dan haka ka zama mai khushu'i ga Allah. Wa kazal ibadatu wasi'anatuna bihi iyyaka na'budu zaka tauhidani. Malam yake cewa wa kazal ibadatu, haka bauta ba a wa kowa sai Allah. Wasti'anatuna bihi, haka neman gudunmawa da agaji a gurin wa ake nema? A gurin Allah.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wani abun mamaki jama'a, yanzu fa wanda suke cewa wannan maganar da Malam Idris Abdul Aziz ya yi ta bai yi daidai ba, wallahi tallahi ko fassara iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in ba su sani ba. In ku sun sani, to sun sani sun mutsike sanin, sun take shi, sun murkushe shi. Domin kalmar iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in ta gama rusa duk wannan magana ta su wallahi. Iya Allah kadai ake bautawa, iya Allah kadai ake neman menene? Gudunmawa da agaji. Da Allah magana ta kare ko bata kare ba? Ta kare. Dan haka wannan ya nuna ko tauhidin na Fatiha da kullun suke karantawa sau 5 a yini ba su ma san shi ba. Iya tauhidin da Fatiha ta zo da shi ba su san shi ba. Wannan ba bata ba ne jama'a, ba halaka ba ne. A ce kana karanta abu ka zama masalul ladina humilut tawrata thumma lam yahmilu ka masali himeri. Ina fata an fahimci magana. Ga Allah malam, ga kayan karatu da littattafai amma ba ka fahimci ma me kake ɗauke da shi ba. Allah ya ce irin waɗannan kamar waɗanda aka jaki ne a yi masa kayan littattafai jama'a, da Bulugul Maram da Tirmizi da Ibnu Majah da Baihaqi, Usulus Salasa, Alqawaidul Arba'a, duka a lodawa jaki. Sai ya zo wuce ka ce ala gafarta jaki, ina hukuncin mutumin da yayi hadasi bayan yayi alwala? Sai ce maka to gaskiya wannan tambaya tana cikin littattafai. Na fata an fahimta. Da Allah mai amfani kayan littattafan da ya dauto? A buɗe ka karanta mana mana Mr. Jaki. Ina fata an fahimta. Ba zai iya karantawa ba. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? So saboda haka ba su fahimci wannan tauhidin ba jama'a. Ko kun san wannan tauhidin yana nan fa a littafin nan na usulin salasa na yan firamare ɗin nan. Yan islamiyya wannan ga sunan a lokos duk sun haddace. Duk sun haddace ga hinan a lokos. I'lam ya ce ka sani annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu hadhihi thalathati masail. Kace wallahi wajibi ne akan kowanne musulmi, wannan kullu kuciya ne, kai kullu hasbiya da tattabaru da agwagi da kaji duka, ba iya kuciya kawai ba. Kullu tattabaru jama'a, kullu muslimin ta'allumu hadhihi thalathati masail wal amala bihinna. Dole ka san waɗannan abubuwa guda uku kuma kai aiki da su. Al'ula na farko, anna Allah khalaqana, lalle Allah ya halicce mu, wa razaqana, ya azurta mu, wa lam yatrukuna hamalan, Allah bai bar mu kala zuba ba, bal arsala ilaina rasulan, ya turo mana manzo, faman ata'ahu dakhala aljanna, wanda ya bihi ya shiga aljanna, wa man asahu dakhala an-nar, wanda ya saba masa ya shiga wuta. Alarama menene dalili?
Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Na'am.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Fa kaifa?
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
As-sama'u.
السماء
Munfatirun bih kana wa'aduhu maf'ula. Jazakumullahu khairan.
إن هذه تذكرة.
Na'am.
فمن شاء اتخذ
Ila rabbihi sabila. Jazakumullahu khairan ala ramma. Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, lallai mu muka turo muku manzo, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, shahidan alaikum, mai shaida akan ku, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka turo wa fir'auna manzo, shi ma Annabi Musa kenan. Amma me ya faru? Fa asa fir'aunur rasula, Fir'auna sai ya saba wa manzon da muka tura mishi. Allah ya ce fa akhadnahu akhadan wabila, sai muka kama shi kamun ga kamo na bala'i na tashin hankali. Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum. To idan Allah, ta yaya za ku tare wa kanku, ta yaya za ku kare kanku in kun kafirce wa Allah, yauman, wata rana, yaj'alul wildana shiba, wacce take sa yaro yayi furfura, jinjiri malam, uwar shi za ta haife shi a take kuma ya furfure. Allah ya ce in kun kafirce min, ya za ku yi da wannan rana? Allah ya ce as-sama'u munfatirun bihi, sama fa a wannan rana za ta dagargaje ta watse saboda bala'in wannan rana, za ta tsage ta faɗo. Kana wa'aduhu maf'ula, lalle alƙawarin Allah ko sai ya aikata shi. Wannan maganar da aka faɗa, kar ku ɗauka tatsuniya ce, kar ku ɗauka ta zo mu ji ta ne, kar ku ɗauka ƙanzan kurege ne, kar ku ɗauka shafa labari shuni ne, kar ku ɗauka duniyar labaru ne ko kuma abin al'ajabi. Ba kuna da wasu labaru abin al'ajabi ba ko duniyar al'ajabi ba? To ba duniyar al'ajabi ba ne wannan, ba jakar magori ba ne wannan. Ga su malam, su ne za su san jakar magori ko shirin jakar magori a gidan rediyon Kaduna. To ba wannan ba ne. Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin da Allah ya ce wa sama za ta tsage saboda bala'in kiyama, wallahi sai ya faru. Sai Allah ya ce inna hadhihi tadhkira, wannan wa'azi ne muke muku. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama fa, ba wanda aka tilastawa, ya kama hanya zuwa ga ina? Gurin ubangijinsa. Ya watsar da shirka, ya watsar da bid'a, ya watsar da sabo, ya watsar da san zuciya, ya watsar da zina da luwaɗi da cin riba da ayyukan banza da shashanci, ya rungumi tauhidi da aqida da sunnar manzon Allah, sai ya tsira gobe kiyama, inji Allah subhanahu wata'ala. To ka ji fa tauhidi yana cikin usulul salasa. Asani, na biyu a gurguje, anna Allah la yarda, Allah bai yarda ba an yi shirka ma'ahu fi ibadatihi ahadun, ai masa shirka tare da wani a cikin ibadarsa. Sai ya ce la malakul muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Ko da mala'ika ne na kusa da Allah, bai yadda Allah bai yadda ɗauki haƙƙinsa a bashi ba. Haka ne ko ba haka ba? Wala nabiyyun mursalun, kuma ko da wani annabi ne manzo. Jama'a, Annabi Muhammadu ya shiga cikin wannan magana ko bai shiga ba? Yace shi ma bai yadda a ɗauki wannan haƙƙin a danƙa mishi ba. Sai ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida lillah, Allah ya ce guraben sujuda gaba ɗayan su na Allah ne. Duk wani nau'in gurin da ake bautawa Allah da hi da duk wani kaular ibada da ake, mallakar waye? Na Allah ne. Dan haka fala tad'u ma Allah ahada, kar ku kira sunan wani da su, kar ku bauta wani da su, kar ku roki wani da su. Ku Ku bauta wa Allah da su. Ina fata ana fahimtar magana. Ku bauta wa Allah da su, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Athalis, malam ya ce na uku, anna man wahada Allah, wanda anna man ata'a ar-rasula wa wahada Allah la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu walau kana aqrab qaribin. Yace wa dalilu qawluhu ta'ala.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Na'am.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Na'am.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار
khalidina fiha. Na'am.
رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله.
Ala inna hizballahi humul muflihun. Don haka za mu dakata a nan, sai gobe insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya. Mu sake insha Allah. Don haka mun yi flashin da ƙasar guda biyu da jiya da yau. To za mu dakata a nan tunda sun ji tsoro a ba su kunun maɗaci su sha su yi wanke-wanke. Ina fata an fahimta. Wa in uttum kuma udina, in sun sake dawowa na rantse da Allah za mu sake dawowa. Yadda muka yi wa Abdul Jabbar huɗuba, kun san na yi huɗuba akan Abdul Jabbar huɗuba guda 9. Tana nan yanzu suna saka ta Albani TV, yanzu muna ta 7 ne ko ta 6 ne? Ta 7 ne ake Albani TV, ko kuna bibiya? Huɗuba 9 ne akan Abdul Jabbar. Na rantse da Allah zan iya yin kasa 30 akan wannan matsalar wallahi, da izinin Allah. Wa in uttum udna, yanzu za mu tsaya a guda biyu. Wannan just flashing ne, mun ɗan yi kira ne, mun ɗan abin nan flashing ne, sai muka kashe wayar, ba mu bari suka ɗaga ba tukunna. An gane magana da kyau ko? Allah ya shirye da mu. So ga waɗanda suka ba da taimako. Kafin nan muna marhabin lale da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na wannan masallaci da kuma na abin nan limamanmu na wannan masallaci, ma shine Malam Murtala Muhammad Sale Kaugama, Allah ya saka mishi da alkhairi. Imam na Ahajas abin nan masjid wanda yake can kusa da Ahajas Memorial Hospital. Allah ya saka mishi da alkhairi da wannan ziyara. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Malam Murtala yana daga cikin mutanen da nake ƙaunar su wallahi duniya da lahira. Mutum ne mai damuwa da damuwar mutane, mai damuwa da damuwarka. Na jima ban ga mai da'awa mai zumunci irin Malam Murtala ba. Malam Murtala wallahi ko nan da can zai matsa sai ya kira ni ya sanar da ni. Tare da cewa ba wai na fi shi ba ne, ba wai ni shugabansa ba ne, ba komai ba. Wallahi wallahi saboda zumunci ba wani motsi da zai yi bai gaya min cewa malam zan je guri kaza, malam zan yi abu kaza, malam ina sanar da kai zan yi kaza. Malam wataran har kunya nake ji saboda ni zan yi ta abubuwa na ban gaya mar ba. Shi kuma duk abin da ya taso wallahi sai ya gaya mu. Ya kira ni ya ce malam ba mu gaisa ba. Yanzu Malam Murtala ya sa wata sunna diran juma'a, Allah ne da juma'a Malam Murtala sai ya kira ni ya gaishe ni, ya yi min barka da juma'a. Ko ya kira ni in daga, ko ya kira ban daga ba, wallahi sai ya kira. Kuma bai damuwa daga ya kira ban daga ba. Wani lokaci zai ta kira ban daga ba, sai daga ba muka yi magana, daga na fara ba da uzuri ya ce a akramaka Allah, wallahi halin da kuke ciki malam muna muku uzuri. Kuma zuciyarsa ɗaya tsakaninsa da Allah. Allah ya bahi ilimi, ya bahi murya na iya isar da saƙo. Allah ya saka masa da alkhairi. Ko gobe na kira shi na ce masa ina da uzuri ya zo ya ba da sallah, zai ajiye duk abin da ke gabansa ya zo ya ba da sallah. Tare da cewa kuma shi ma yana da masallacinsa nasa. To gaskiya ina jin daɗin wannan zumunci Malam Murtala. Muna ma addu'a Allah ya saka gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komarka. Allah ya ji kan iyayenka. Allah ya albarkaci zurriyarka. Abinda kake nema a gurin Allah na alheri Allah ya baka.
Wanda kake neman tsari na sharri ko fitina, Allah ya tsare ka. Don haka za mu karanta waɗannan sunaye, sannan mu ba shi ko minti 5 ya ɗan ce wani abu. Ku yi haƙuri da Allah.